Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Kamar yadda kuke gani dai, ci gaba ne da rangadi wanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban janar Janar Darme Abdurrahman Tchiani ke ci gaba da yi a faɗin ƙasar jamhuriyar Nijar, daga jihar Tawa zuwa jihar Dosso, daga jihar Dosso zuwa jihar Agadas. Yanzu haka dai rangadi ya yi nisa, al'amarin ya kai inda ya kai, al'umma dai na ta cincirindo tare da kirari da ya ba wa shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya, bisa wannan rangadi da yake yi ƙafa da ƙafa a cikin motoci ba tare da ya hau jirgin sama ba. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya shine dai shugaban da ya fara zirga-zirga a faɗin jamhuriyar Nijar a matsayinsa na soji bayan juyin mulki. Dai a yanzu haka al'umma na ci gaba da yaba wannan shugaba domin gwagwarmaya da kuma ci gaban ƙasar da yake ƙoƙarin wanzarwa duk a ƙarƙashin jagorancin gwamnatin CNSP. To masu sauraro, wannan al'amari dai na ci gaba da wanzuwa a jihar Agadas a yanzu haka. Muna fata Allah ya maida shugaban ƙasar lami lafiya, ya maida hi birnin Yamai lami lafiya. A yanzu haka dai ɗauke muke da wani bayanai tare da rahotanni kan al'amura da suke wakana bayan da shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya ya ba da sanarwa akan ba da gudunmawa domin ci gaban ƙasar. Alhaji Ismaila Ahmadu ya yi jan hankali bisa wannan gidauniya bayan da wasu daga wajen ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka ba da tasu gudunmawa ta hannunsa, wanda shine ya mallaka wannan gudunmawa zuwa ga asusun gidauniyar ƙasar, kamar yadda bayani suka fita. Albarkacin wannan shiri na Waiwaye Adon Tafiya dai, mazauna Algeria su suka haɗa wannan gudunmawa domin ganin an ciyar da ƙasa gaba. Masu sauraro, sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar hirar da muke ɗauke da shi tare da Sumaila Ahmadu cikin shirin Waiwaye Adon Tafiya. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tashe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zan ce a sha kallo.
Albarkacin wannan shirin da muke gabatarwa na Waiwaye Adon Tafiya, wanda kuma yana da mabiya a nan gida Nijar da kuma ƙasashen waje, ya sa waɗansu daga cikin mabiya wannan shirin da ke zaune a ƙasar Algeria suka saurari wani ɓangare na shirin da muka gabatar da kiran da shugaban ƙasa ya yi na waton dukkanin ɗan ƙasa, ko nan cikin gida ko kuma waje, idan da hali ya kawo tashi nashi taimako a cikin wannan gidauniyar ta taimakon ta ceton ƙasa. Akan haka ne su waɗannan 'yan ƙasar ta Nijar, musamman dai 'yan yankin Damagaram, akwai waɗansu garuruwa wanda za ku ji 'yan garuruwan da suka aiko da wannan saƙon nasu, suka yi cikare-cikare, suka haɗa jika 100 na sefa domin a kai da sunan wannan gidauniyar, wanda kuma kuɗin sun shiga hannu, kuma tuni sun shiga hannu ita gidauniyar. An damƙa waɗannan kuɗin ga hannun ita gidauniyar. Domin kawo haske ya sa muka shirya wannan shirin, domin a kawo haske da kuma ƙara jan hankali ga masu buƙatar yin koyi da su waɗannan matasan. Muna tare da baƙonmu na kowane mako da Malam Sumaila Amadu. Malam Sumaila, barka da wani lokaci.
Barka da yau, Zakari.
Da fatan an tashi lafiya.
Lafiya lau wallahi.
To madalla, kamar yadda kaji a cikin shimfiɗar, wato wannan shirin dai dangance da karɓuwar da ya samu ga mabiya a nan gida da kuma waje. Wato waɗansu daga cikin mabiya wannan shirin sun saurari wani ɓangare na wannan shirin da muke gabatarwa, kuma sun karɓi kira na shugaban ƙasa, wanda kuma saƙon da suka kira suka aiko ya biyo ta hannunka ne, kai kuma ka kai shi inda suka buƙaci a kai. Ba sani ba ya aka yi hau wannan saƙon ya shigo, ya biyo ta hannunka.
To, alhamdulahi, muna isar da godiyarmu zuwa ga Allah da ya halicce mu, muna kuma isar da godiyarmu zuwa ga waɗanda suke kallon mu suna sauraron mu, da kuma gidan tele da radio na Canal 3. To alhamdulahi, na farko tukun su waɗanda suka turo nan kuɗi, ya jakar hannu hakai Muna iya musu godiya, mu musu jinjina. Sai dai daga cikin waɗanda suka turo nan kuɗi, duk wanda ya zo gabana ya tsaye ba wanda na sani. Ban san su ba. Me su suka san mu ta hanyar wannan shiri. Kuma su kansu da suka turo nan kuɗi, suka ce sun turo shi ne a hannuna saboda suna kallon irin abubuwan da muke yi a cikin wannan shiri na Waiwaye Adon Tahiya tun daga juyin mulki zuwa yanzu. Saboda wannan ne suka yarda suka ba da amana suka turo wannan kuɗi bisa lambata. Suka turo su ranar Litinin bayan magariba, na je na ɗauko su ranar Talata, na kai su can inda ake damƙa su, Fonds de Solidarité ko, na meƙa musu. To, a wannan lokaci na nuna masu Fonds de Solidarité cewar su bani shaida na cewar lalle wannan kuɗi sun shiga hannunsu. Sun yi hoto a lokacin da na miƙa kuɗi. Wannan hoto a nan take na tura masu wa'annan matasa. Su kuma wanda suka haɗa wannan kuɗi matasa ne wanda suke zamana a waje, musamman ƙasa Algeria. Kamar yadda na gaya ma, mun saba da su ne a dalilin wannan shirin, da su da suke ganin mahimmancin wannan shirin.
President, kahin ka ci gaba, Malam Sumaila, yawa, gani a jikin bidiyon yadda wato bayanin da shi Sumaila ya yi ne bayan ya damƙa kuɗin.
da sunana
Ci gaba, ci gaba.
To, yawa, a wannan lokaci kamar da suka kwatanta muhimmancin shi da kuma a yarda da suka yi da irin abubuwan da muke shi suka turo wannan kuɗi.
kuna za ku riƙa ganin abin
Na ba da, na tura musu hoto na na ba da. Yawa, to alhamdulahi, wanda suka tura wannan kuɗi matasa ne na yankin gundumar Tano wanda suke zamana a Algeria. Kuma a cikin gundumar Tano mutanen karkara ne. Karkararsu shine wani gari wanda ake ce ma Babul Mai Yashi. Babul Mai Yashi. Ban taɓa zuwa garin ba, kamar na gaya ma, ban taɓa sanin su ba. In suka zo gabana ban san su ba. Mai mahimmancin wannan shirin ne suka ce shi yasa suka amince, suka yarda da mu, suka ba mu wannan amana. Wannan amana mu kuma muka zo muka damƙa ta. Shine ai dalilin da yasa muke wannan shiri. Kamar yadda kace, wannan shiri mun dakatar da shi saboda wasu dalilai, kuma dalilan ga su a hili. Dalili na farko dai, a kaɗan mun kai shekara 2 da wani abu muna wannan shirin. To, wannan shiri ba irin abubuwan da ba a gaya mu ba ɓangaren shirin, tun daga yan uwa, abokanai da sauransu, muke ta haƙuri har Allah ya kamu nan. Mun yi zaman da mun yi wannan shirin, akwai masu ɗaukar shi su kawo hotonmu da na shugaban ƙasa Tchiani su halba. Mutane suna ta gani. Aka riƙa samun maganganu a iri-iri. Kala ana haƙuri har aka zo nan. To kaga nan wurin su al'umma sun gwada sun san muhimmancin wani abun kuma suna son wannan abun. Daga tsaida shi zuwa yanzu kan tambayoyi da sauransu.
Har bisa yanzu.
Har bisa yanzu. Kuma a dalilin wannan shiri, a cikin wannan tarho nawa, akwai 'yan Nijar mazamna Congo wanda ban san su ba. A dalilin wannan shirin suka nemi lamba suka shiga muke magana da su. Kamar su na mazamna Alger, akwai Libi, akwai 'yan Nijar na Najeriya, ga su nan dai barkatai adadin mutanen da suke ganin muhimmancin abin. To kaga je da abu yake da muhimmanci ko dai da al'umma suke son abu. To in ya zamana daga cikin wakilai na ƙasa musamman su babu hanyar da za su bi su hudda mu daga cikin irin zarge-zargen da ake mu, to kaga dole dakatar da shi shine wajibi. Ko mun dakatar da shi da cewar a'a, ba za mu shiga abu ƙofa guda ba, dole sai an gwada mu wurin shiga da wurin wuta. Lalle mu muka saka mu. To amma
Kuma duk bayanin da muke yi mu ne ke yin nazari, ba wani bayani ne ake ba mu ba, Allah illa kawai muna cikin ƙasan ne kuma muna ganin yadda abubuwan ke tahiya. Ta hanyar ta wannan ne mu kuma muke zuwa mu tsara shirin, mu yi wa 'yan ƙasa bayani, mu ce ga halin da ake ciki. Kuma ba mu taɓa, ba tsammanin mun taɓa yin wata kalma wacce ta ci karo da tahiyar da ake a ciki a yau.
Maganar shekara 2 ake yi, ba kwana 2 ba ko? Amma shekara 2 muna gaya masu sojojin nan magana mu komo mu sake wani shirin. Ko kuwa a'a, Ma iya gaya musu wata magana mu wuce minti 2 a waje. To ai kaga saɓanin inda aka zo yanzu da kai wani abu wanda yake bai musu ba, ashe suna ji suna kallo, ɗauko mutum ake a kai shi a aje ko yo. To shikenan sai a tahi sun yi ganin wanda yake faɗin abin da ba daidai ba ko. To a taƙaice mu sai muka ga kamar muna ta tahiya ne, ana liƙa mu da su, ana liƙa musu. Zakari, da rantsuwa da duk abu da ka sani na rinka yi tsakanina da mutane bisa kan babu yadda za a yi wannan shiri da muke kawai ala tilas. A wanda suke kwatanta cewar a'a, tsakanina da ni da Cani ma babu wane ne kai dai Cani ya mana kaza, ba irin abin da ba a faɗi. To ni ban san shi ba da ran shi, kullum yana gaya musu a tele nake ganin shi, a hoto nake ganin shi, ni ban san Cani ba. Muna yi saboda ƙasa. To amma ana ɗauko hotonmu da nashi ana liƙawa, ana watsawa. Mun shiga cikin wani yanayi wanda kenan akwai abin da in kana yin shi za ka zo wurin da dole za ka tsaya ka saurara, ka sake ma kanka tunani bisa kan wannan abin da kake ka gani. To shine ya kawo ai dalilan da ya sa na ce mu ɗaga ƙawa. Wannan kuma kamar da kace, wannan shiri mun yi shi ne musamman bisa kan 'yan Nijar wanda suke waje, wanda suka yarda da mu a dalilin wannan shiri, yau har suka turo kuɗinsu ba tare da mun taɓa saninsu ba. A tele ne cikin wannan shirin bisa yanar gizo suka samu suka turo kuɗi akan amana muka kai muka ba da. Shi yasa muka zo muka yi shi da cewar a'a, wannan kuɗi tukun ni ba ni na ba da su ba, ba kai ka ba da su ba, ba Kanar Tura ta ba da su ba. 'Yan Nijar ne matasa mazamna waje, mutanen Babule mai yashi wanda suke zamana a ƙasa Algeria, su ne suka turo kuɗinsu aka je aka ba da.
Tun da tun kai kuɗin zuwa yanzu ana ta kiraye-kiraye, waɗansu sun fara ba abin wata fassara, ya aka yi kenan kuna da kuɗi har kun ɗauka?
Hoto a kowane Duba hoton da muka yi na tura musu daga Turai ji an turo ma wani ya ce mana a ya ga hotona na ba da kuɗi.
Aka turo shi nan.
Yanzu da sassafe daga tashi na, makwabci na wanda muke katanga guda, ni na huto shi ya huto, zo tsare ne ce mana a ya ga hoto na jiya na kai kuɗi gudunmawa. To kaga a nan wurin duka irin zancen ne. Wata ƙasa ce Nijar, Allah ya halicce mu a cikin, mun gode Allah ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu. To amma akwai tarnaƙi da yawa a cikin tafiyar ƙasar nan.
Kada ka mance wannan shirin har gidauniya ta musamman muka kafa saboda ana iya ɗaukar nauyin shirin, domin mun gani a ƙasashe da dama ma shirye-shirye irin waɗannan akwai kamfanoni ko kuma ɗaiɗaikun mutane da ke ɗaukar nauyin shi saboda muhimmancinsa. A na rantsuwa akwai wani bawan Allah, wani Tsayyabu da ake ce mishi, shi gaskiya ya yi ƙoƙari duka cikin waɗanda suke bibiyan mu, shi kaɗai ne nake ganin wanda ya turo saƙo a cikin wannan gidauniya. So biyu ma yana turo saƙon shi a cikin wannan gidauniya, banda shi babu wani wanda ya taɓa aiko wani tammashi ya ce gashi da sunan wato za a tallafa ma gidauniyar tafiyar da wannan shirin na Waiwaye Adon Tafiya. Malam Tsayyabu a duk inda yake, muna fatan yana cikin ƙoshin lafiya kuma Allah ya saka masa da alheri. Gaskiya duka cikin waɗanda suke bibiyan mu shine wanda ya aiko tallafin shi a cikin wannan gidauniyar.
Yo, ina zuwa. Zakari, bayan YouTube na nan bisa Kanal Turwa, akwai masu ɗauka su sa cikin studio su saki.
Su bisa shafukan su ba? Su ne waɗanda ma ke haɗa, su ne ke haɗa ma waɗannan hotuna.
Na taɓa Yawa, to na taɓa yawa, su suke haɗa hoto, yawa, da na
A haɗa hoton hoton ka da nawa da shugaba ko firayim minista ko shugaban ƙasa a haɗa.
Yawa, to ka gane, to ai a cikin wannan wanda suke ɗora, ni na taɓa ganin wanda ya ɗora ya samu mutum 49,000.
Bisa kan shafin shi.
Na taɓa ganin kuma wanda ya ɗora ya samu mutum 54,000. Ga sunan dai daban-daban ana ta turawa. Kamar yadda na gaya maka, akwai mutane cikin salulan nan tau wanda muke hira da su, wanda to ban sani ba ko wani katari in sun mun gamu da su. Kamar yadda wani lokaci zan je kasuwa, in na ce a bani kaza, mutum ya ji murya ta jiyo, to muna lahiya, ku ne nake gani Kanan Turo, an ce musu mu ne. Wannan duka muna gama da wannan. Na ce maka akwai 'yan Nijar na ƙasashe da dama, 'yan Nijar suna jina na ƙasa ƙasa cikin ƙasashen Afirka, kan yankin Laraba har Saudiya, duka ina da WhatsApp ɗinsu a nan. Amma a dalilin wannan abin ne, ni ban san su ba, a dalilin wannan shirin ne da muke. To sai ya zamana su al'umma su ne suke ganin muhimmancin shi ko. To kuma yau haka kai ana ka hotonmu da na shugaban ƙasa ana danna ana saki, kuma ana tunanin a'a, Shugaban ƙasar nan ko ya ɗauki wata dukiya ya bamu, to shikenan mun dakata, sai wasu su zo su yi shugaban ƙasa ya ba su dukiya. Ai ba wanda zai ce bai san dukiya ko, saboda babu yadda za a yi ai ana tahiya ana tahiya mutum ya wargaza mutuncin shi saboda zaman duniya wani, ko kuma kai kama kanka illa dan ka gyara rayuwa wani, kasan ba za yi ba. To shine duka nazarin da yasa, dalilan da yasa muka dakata din. Dole sai an ka gyaran huska a cikin wannan al'amari. Idan babu gyaran huska, in aka ce haka za a ta yi, to muna iya cewa a sabka lahiya, ƙasa ce mun mata abin da muke iya yi, amma gaba ba zai yiwu ba.
Kuma masu kallo, ba haka yana nufin mun dakatar da shirin ba ne, wato mun dakatar ne saboda a kawo tsari a cikin tsarin tafiyar da shi wannan shirin. Ko ba da wannan tafiyar ba, shi wannan shirin yana nan. Kafin ma wannan tafiyar ta zo muna gabatar da wannan shirin, kuma mun san ta dalilin wannan shirin mutane da dama sun karu kuma sun san wato inda aka dosa. Manufarmu kenan, ba wai muna nufin kwata-kwata an soke shirin bane. Shirin yana nan kuma za mu dawo da shi insha Allah idan komai ya daidaita, President.
Haka ne, haka ne.
To ina ganin kila bayanin da muka yi mutane sun gamsu. Kuma ta farko kun ji mun ce wannan shirin mun shirya shi ne musamman saboda su bayan Allah da suka aiko da gudunmuwarsu ga gidauniyar ta ceton ƙasa ta dalilin wannan shirin, domin suna ɗaya daga cikin wanda ke bibiyar wannan shirin, suna da dama a ƙasashen duniya, da ko daga ita kanta Algeria, Libya, ba mu iya zano adadin ƙasashen, har Saudiya ma akwai wanda suke bibiyan mu. Yanzu haka na taɓa gaya maka, na ce maka akwai wani wanda ya taɓa kira ni ya ce yana son aiko mishi wato liyan na emission in bai samu ya kalla ba, ba sai inda ya samu lamba ta ba, ban sai aka yi ba. Kai ma haka ɗin nan, duka haka din ta ba mu sani ya suke samun lambobin mu.
Jiya nan wadata ne wani mutum da ya ji ciwo ma Allah ya kiyaye. Wani abu ne na tambaya, yana daga cikin shagon shi a Ringishe, da ya ji magana ya zaburo. Muna lahiya, muna lahiya, wallahi muna godiya abubuwan da kuke yi, amma an kwambi ba a yi ba. Na ce mishi ai. To ka gani, to shi yasa nace maka dole abun yana son a duba shi, kuma yana son a gyara shi.
Zai dawo, Za mu dawo insha Allah.
Ya za a yi mu tsira da mutuncin mutum?
Za mu dawo insha Allah.
Na ɗaya kenan. Na biyu, ya za a yi, wace hanya za a bi abin ya daidaita, a gane cewar a'a, saboda ƙasa ne muke yi kuma saboda su al'umma da suke buƙata. Amma aka ce za a tayi a haka kurin, to nike ganin fi sabilillahi abu ne wanda yake kamar yadda kace yana son gyara, kuma sai an gyara.
Insha Allah za a gyara kuma za mu dawo da shirin. Masu kallo, nan muka zo ƙarshen ɗan takaitaccen wannan shirin da muka gabatar muku. A madadin shi bakon namu na kowane mako da kuma abokan aikin da suka dafa muka gabatar da shirin, sai kuma wani lokaci idan Allah kai mu insha Allah za mu sake dawowa. Kafin nan mu kasance lafiya.
To wannan kenan masu sauraro, cikin shirin Waiwaye Adon Tafiya, Alhaji Sumaila Ahmadu kenan ya zanta kan al'amura da suka wakana a cikin wayannan 'yan kwanaki bayan da al'ummar ƙasar jamhuriyar Nijar mazauna ƙasar Algeria suka yi yunƙuri tare da dandazo wajen ba da gudunmawarsu ga wannan gidauniyar ƙasa, wanda suke ganin cewar wannan tafiya ce ta ci gaban ƙasa, ya kamata su kawo haɗin kai, su kawo gudunmawarsu ta ƙarƙashin shirin Waiwaye Adon Tafiya. Wannan ta jawo hankalinsu wajen ganin sun ba da wannan gudunmawa. Wannan shiri na Waiwaye Adon Tafiya ma iya cewa Allah ya masa albarka, ya masa jagoranci, ya kuma taimaki Man Zakari tare da Sumaila Ahmadu da suke gabatar da wannan shiri, ya kuma ƙara haɓaka tattalin arzikin jamhuriyar Nijar, ya sa waɗanda ba su lura sun gane ba su yi waiwaye adon tafiya domin kawo tasu gudunmawa a cikin wannan tafiya ta ci gaban ƙasa. Ilahu Jalla mai duka, ka taimaki wannan tafiya ta gwamnatin CNSP, ka kuma taimaki wannan gwamnati mai son ci gaban talakawa. Rangadi da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ke ci gaba da yi, wanda zai ƙare shi daga jihar Agadas, muna roƙo Allah ya mai da shi gida lafiya, ya kuma sa albarka a cikin wannan rangadi. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.